Sake yi wa Iran barazana mai tsauri, inda yake cewa lokaci na ƙurewa. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sake tada hankalin duniya bayan ya wallafa wani saƙo mai zafi a shafinsa na sada zumunta na Truth Social, inda ya gargaɗi mai ƙarfi ga ƙasar Iran. A cikin salon, Trump ya bayyana cewa lokaci yana ƙurewa Iran, yana mai cewa ga Iran lokaci yana tafiya cikin sauri, ya kamata su yi gaggawa kafin komai ya lalace gaba ɗaya. Lokaci baya jira. Wannan furuci dai ya jawo cece-kuce a faɗin duniya, musamman a daidai lokacin da rikici da rashin jituwa da ke tsakanin Amurka da Iran ke ci gaba da ƙaruwa. Rahotannin sun nuna cewa ana ci gaba da samun saɓani kan batun shirin nukiliyar Iran, yayin da tattaunawar da ake yi tsakanin jagororin ta tsaya cak ba tare da cimma matsaya ba. Haka kuma ana ci gaba da ganin motsin sojoji a yankin Gabas ta Tsakiya, lamarin da ke ƙara sanya fargaba a zukatan mutane. Masana harkokin siyasa na ganin wannan magana ta Trump na daga cikin kalamai mafi tsauri da ya taɓa yi wa Iran a bainar jama'a cikin 'yan kwanakin nan. Wasu na ganin wannan gargaɗi na iya zama alamar cewa Amurka na iya ɗaukar sabbin matakai masu tsanani idan Iran ta ƙi amincewa da wata sabuwar yarjejeniya. Rahotanni sun kuma bayyana cewa Trump ya tattauna da manyan jami'an gwamnatin Amurka tare da shugabannin ƙasar Isra'ila domin duba halin da yankin ke ciki, musamman rikicin mashigar ruwa na Hormuz da kuma batun shirin nukiliyar Iran. A yanzu haka duniya na ci gaba da bibiyar wannan lamari cikin tsoro da fargaba, saboda mutane da dama na ganin cewa musayar kalaman da ake tsakanin Washington da Tehran suna ƙara zama masu haɗari. Wasu masu sharhi na gargaɗin cewa idan aka ci gaba da irin wannan zafafan kalamai, rikici na iya ɗaukar sabon salo wanda zai iya shafar tattalin arzikin duniya, farashin mai da kuma tsaron yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. A yayin da ake jiran mataki na gaba daga Iran, idanuwan duniya sun koma kan abin da zai biyo baya a wannan rikici mai ɗaukar hankali. Allah ka taimaki Jamhuriyar Musulunci.